To shikenan Jidda, ki gaida gida. Kuma ki ce da Hajiya na ce lalle lalle kar fa a buɗe jakan nan sai na zo kar an ban tsaraba ta.
To shikenan, insha Allah zan faɗa mata.
To shikenan. Wa alaiki salam. Lafiya lau. Lafiya kaman yar gidan Sule mai gadi ko?
Eh, ni ce Hajiya.
To na san dai maganar aiki ce, kuma na riga na samu yar aiki.
A'a Hajiya, daman ba wannan ne ya kawo ni ba. Dama akwai wata magana.
To faɗi abin da yake tafa da ke mana, kuma kina nukuri. Faɗi menene yake tafa da ke?
Dama Hajiya na zo ne in gaya miki abin da ake ɓoye miki. Na san biki san cewa Hamida ba 'yar mahaifina ba ce, 'yar tsuntuwa ce.
Yar tsuntuwa?
'Yar tsuntuwa ce Hajiya.
Kuma Siraj ya san da wannan maganar?
Ya san da wannan labarin Hajiya, kuma ya ce haka yake santa.
Hajiya, wace ce wannan kuma kuke magana a kanta?
Tana magana ne akan yarinyar da ta liƙe wa Siraj. Kin ji ashe ma 'yar tsintuwa ce.
Ko dai irin munafukan nan ne na cikin unguwa?
A'a, 'yar jarida ce, uwar buga labarai.
To dan Allah ya isa haka. Ki fita ki bar gidan nan, saboda ni ban fiye haɗa numfashi da 'ya'yan matsiyata ba.
Shikenan, nagode ko? Haba Jidda, ya za a ki ringa yin irin wannan hukunci haka da maganganu irin wannan? Yarinya na abin da ta zo da shi mai mahimmanci ne, kuma takobi ne mai kaifi da za ta sa in daƙe alaƙar da ke tsakanin Siraj da wannan mutsiyaciyar yarinyar.
Wallahi mama, ni ko sunan Siraj ba na so in ji wata mata ta ƙara faɗa.
Na sani kishin ki shi kike shi yasa haka, amma dai duk da haka ki kwantar da hankalinki. Insha Allah komai zai zo ƙarshe. Yanzu in kin je dai ki ce ina gaida Hajiya sai na zo.
To shikenan mama, insha Allah za ta ji.